Assalamu alaikum warahmatullah. Duka 'yan Nijar, duka 'yan Nijar, kun san da cewa kuna iya faɗin ra'ayinku a wannan taron na ƙasa da ake yi. Ya ne za mu yi mu faɗi ra'ayin mu to kuma har su ji? To yau da sahen nan, bayan kawai mun gani da cewa hukumar Nijar an zo an ƙara bikin taro, sai muka gani an zo an yi website, an yi site wanda an ba 'yan ƙasa su ma damar su faɗi ra'ayinsu. To kamar da yadda kuke gani, wannan shine site kin Assise Nationale. Gashi nan a rubuce Assise Nationale pour la Refondation, dukan shi da yaren Faransai ne. Amma kuna iya rubuta duka ra'ayinku da duka langue da kuke so. Tunda abu ne na ƙasa wanda za su karanta abubuwan nan, za su iya karanta shi da duka langue da ku faɗi ra'ayinku. Gashi nan maganganu wanda objectif des Assises Nationales, hadafin wannan babban taron na ƙasa. Ga sunan duka: élaborer le document de référence don a yi animer l'encadrement de débat. Gashi nan duka dai kam yanda ake tafiya ga tsarin. Abun da mai mahimmanci, inda za ku fara faɗin ra'ayinku daga nan su ƙasan maluman nan. Nan ƙasa kun gani an ce justice et droit de l'homme. To a nan gashi nan wurin commentaire. In ka danna kana iya rubuta commentaire kinka a nan, sai ka faɗi ra'ayinka, abin da kake so ka kai ma ka faɗa. Gashi nan zaka sa sunanka da email kinka da ƙasan da kake zamna in a Niger ne. Nan zaka sa sunanka, nan ka sa email kinka, nan ƙasar da kake zamne in a wajen Niger kake. Nan kuma sai ka rubuta commentaire kinka, ka rubuta yaren da ka ga dama. 'Yan uwa, in baka iya Faransai ba, rubuta yaren da ka iya. Su duka wanda suke zamnan nan sun iya yare national, sun karanta. Yanzu idan mun ɗan koma baya, ka gani daga nan an ce justice et droit de l'homme, in nan ne kake so ka faɗi ra'ayinka. In kuma géopolitique et environnement international, shi ma duka nan zaka danna ra'ayinka wurin commentaire kin nan da kake gani mai 14. Gashi nan paix, sécurité, réconciliation nationale et cohésion sociale, shi ma nan sai ka zo ka danna ka faɗi ra'ayinka. Gashi nan kuma refondation politique et institutionnelle. ‘Yan uwa, in kana so ka ƙara samun bayani, sai ka rubuta nan inda aka sa en savoir plus. In ka danna nan shine zai baka page don ka san duka abun cikin menene ya kumta, sai ka ba da ra'ayinka. Idan kuma kana son ƙarin bayani cikin wannan site, abun da za a yi, kwanakin da za a yi da sauransu, ga sunan, ga accueil, ga commission, ga agenda. Agenda nan in kun shiga kun diba, za ku ga hamma gashi nan programme kin da za a yi. Yau le 15, premier jour, aka yi cérémonie de lancement, gashi nan abun da za a yi. Deuxième jour gobe, poursuite des travaux en commission, gashi nan abun da za a yi, za a ci gaba da aiki gobe. Troisième jour haka za a ci gaba da aiki. Kwana na huɗu za a kawo rapport kenan, aikin da suka yi duka, bayanan da suka tattara, solution kin da suka samu da abun da suka tattauna za su kawo. Kowane commission zai kawo rapport kin shi ga président na commission kin. Bayan shi kuma le 5, le 5, le 15 kenan, cinquième jour, shine ranar da za a hito a yi a nuna ma 'yan Niger gashi nan yanzu menene za a yi, wata tafiya za a yi kenan, ranar da zan mu san taron nan me ya kawo mana. Kuma kamar yadda muka gani, yau le 15 an yi bikin farawa, le 19 za a zo kuma a zamna a yi bikin karewa. Wannan shine wa kakku bari a barku baya, ko cikin Nijar muke ko wajen Nijar muke, ga nan wuri daban-daban inda muke iya ba da shawararmu don a saurara a yi da mu. Taron ƙasa ne, ana so duka 'yan ƙasa su saurara. Da fatan kuma abun nan dai zai kawo mana amfani don gyara ƙasarmu insha Allah. Kenan dai kam sai ku je site, kowa rubuta shawaran shi da ra'ayin shi da nasihan shi wanda zai iya badawa da a gyara. Allah ya samu dace.